A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Daga cikin abin da yake kan jagora shine ba da umarni, kuma dole a bi shi. Inda zai ba da umarni ba za a bi shi ba shine kawai inda ya saba Allah. Misali, ya ba da umarni a sha giya, a nan bai isa a bi shi ba, ba za a bi shi ba. Amma duk abin da yake umarni ne da aka tanada na maslahar ƙasa da al'umma da kuma kawukan mutane akan kansu, idan ya ba da umarni wajibi ne a bi, kuma ya tsaya tsayin daka wajibi ne a bi shi shi kansa a kai. Wannan ba girman kai ba ne, saboda tsaya da zai wajibi a bi shi a nan shine gyaran ƙasa ne, umarni ne, doka ce. Yawwa, wannan wajibi ne tsaya akan dole sai an bi shi a kai, ko ba a ci mishi girman kai, shine ma daidai. Lokacin da Imam Ali ya aika Malik al-Ashtar Misra, mai ce kuma lokacin da ya aika wasu kwamandoji guda biyu nasa, daga baya tura musu Malik al-Ashtar, mai ce da su a cikin wasiƙa? Wa qad amartu alaykuma wa ala man fi hayyizikuma, na sanya jagoranci a kanku da akan waɗanda suke tare da kanku da wanda suke tare da kanku gawa Malika bin al-Harisi al-Ashtar. Malika bin al-Haris, Malik dan Haris al-Ashtar, yanzu shine jagoran ku wannan kwamandoji guda biyu da ku da mutane da suke ƙarshen ku. Fasma'a lahu wa ati'a, ku ji ku bi da gare shi. Waje ala hudir'an wa majinan, ku sanya shi sirke da garkuwa. Shine silkenku, shine garkuwa, dole ne su bi shi. Tare cewa Ali ya ce, aminci Allah tabbata gare shi, ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Cikin ruwa yadda yake faɗi la ta'ata li makhluqin li ma'siyatil khaliq, Imam Ali yana maimaita wannan sosai a cikin hikimominsa, babu biyayya ga abin halitta a sabon mahalicci. Tare cewa yana yawan maimaita wannan magana, amma sai ce wajibi ne su bi ga shi ba, saboda mai can maslahar ƙasa ne, daidai ne, wajibi ne a bi. Sai dai a matsayinka na jagora, me za ka ce a yi? Kowaye kowa za ka ce masa yi, ko ministan ka ne, ko wane ne, wa za ka ce, me za ka ce masa yi? Dole ka nemi abin da zai yi wanda zai iya, kada ka sake ka dora masa abin da ba zai iya ba. Yawwa, wannan muhimmi ne, abu ne muhimmi sosai mu kiyaye shi. Shi sama Imam Ali yake cewa idza aratta an tuta fas'al ma yustata. Idan kana son a bi ka, to ka roki abin da me za ka tambaya, abin da za a iya. Iza aratta an tuta fas'al ma yustata. Idan kana so a bi ka, ka tambayi abin da za a iya. Wannan muhimmi ne sosai. Ɗaya kenan. Na biyu, to idan kana sama kana ƙasa, kana ba da umarni ga na ƙasa kana sama, wannan wani nukta ce muhimmiya ita ma. Idan kana sama kana so na ƙasa ya bi ka, to dole kai ma ka gyaru, ɗaya kenan, kuma dole kai ma ka bi na sama da kai. Wannan muhimmi ne sosai, musan wannan. Minista yana son ma'aikatansa su bi shi, shi kuma baya bin shugaban ƙasa. Wannan mafarki yake, ba wanda zai bi shi, ba za su bi shi ba, ba za su yi mishi biyayya ba. Don haka kamar shugaban ƙasa ne, shugaban ƙasa yana son gaba ɗaya mutane su bi shi, to dole ya zama yana bin Allah. Idan baka bin Allah, baka tsoron Allah, kada ka yi tsammanin na ƙasa zai bi ka. Wannan formula ce. Idan kana so a bi ka, to ka bi na samanka. Imam Ali yana cewa a man fawqak Yuti'ka man dunak. Ka bi na samanka sai na ƙasanka ya bi ka. Waslih sariratak yuslih Allahu alaniyatak. Ka gyara sirrinka, ka gyara ɓoyanka, ka gyara baɗininka, Allah zai gyara zahirinka. Ba zai ba ɓoye ka je kana mugun sabo, sannan ka fito kana wani feleki a waje kai mumini ne, kai nagari ne. Allah sai ya tona maka asiri wata rana. In ma bai tona maka asiri ba, zai cire ƙaunar mutane daga gare ka. Saboda haka ka gyara baɗininka, Allah zai gyara maka mai zahirinka. Wannan wani abu ne sosai. Idan kana ba da umarni ana saɓawa, za ka samu matsala. Idan kana saɓawa na samanka, za ka samu matsala again. Kuma lallai abubuwa za su lalace, za su rikice daga baya. Kuma matsala za ta iya faruwa kanka. Kana minista, shugaban kasa yana baka umarni kana saɓawa, yana baka umarni kana keta umarnin, to lallai za ka iya samun matsala. Alkhilafu ya hadimin ra'aya. Saɓani yana rushe mai gaba ɗaya ra'ayi. Idan kana saba da shi, an ce kaza ka ki, an ce kaza ka yi, ka ce kaza ka yi, to ra'ayin shi fa game da kai zai rushe. Zai gane kai mutumin banza ne, kana keta doka. Ƙarshe ba maki ya kau da kai gefe, in ma ka yi barna ya kama ka. Na'am, sai dai idan azzalimi ne yana jin daɗin barna da kake saboda shi ma yana yi. Wanda yake tsananin barna yana shugaba ba iya kama na ƙasa masu barna saboda mabarnaci ne. Addininsa kenan. Ya za ya kama masu addininsa? Addininsa ne barna, luta ne sosai. Idan yana luta, to abin da zai shi ne masu lutin mutanensa ne, jama'arsa ne. In ma aka ji labari ga wani tsarkakakke baya barna, za a kira shi a jamish kunne, wato kai tsarkakakke ko kai ba za ka yi ba ko? Saboda so yake in yana barna kowa ma ya yi shi kenan, sai zamanto ba mai bakin zaginsa. Haka mutakabbiri, jabberi, azzalimi yake zama. So da haka lalle a kiyaye abin nan. Musulunci ya sanya rashin bi zalunci. Yauwa, mutumin da baya biyayya ga na sama da shi, musulunci ya ba shi sifa azzalimi. Imam Ali yana cewa azzalimi yana da alamomi uku. Yana zaluntar na samansa da saba, ya zliman fawqa bil masiya. Wannan shine mahallin shahid da muke so mu ci. Wa man duna bil galaba, yana zalunta na ƙasa da shi ta ƙarfin tsiya idan ne su. Wa yuzahirul qaumaz zalama, yana taimakon mutane suke azzalumai. Wannan zalunci guda uku yake yi azzalumi. Duk wanda yake ɗaya daga cikin wannan alamomin ya zama azzalumi. Taimakon azzalumai, danne na ƙasa ta ƙarfin tsiya bisa zalunci ba bisa doka ba, yin zalunci ta hanyar ƙin biyayya ga na sama da shi. Waɗanne alamomi na azzalumi. Idan kana shugaba kana ba da umarni ba a bi, to lallai ka sani, kuma matuƙar kana da gaskiya bisa doka ne, wani bai umarninka ba, to dole ka sa masa hannun ƙarfi. Rahamar da aka ce da tausaya ba kowa aka ce ka sa ba, kowa za ka sa rahama, amma duk inda mutum ya zamanto baya bin umarni ya kauce farki, to ya ga hannun ƙarfi a wajen. Shi sama ya ce Imam Ali yake cewa da gwamnansa a cikin wata wasiƙa da ya tura masa, wakhalati shidda, daga cikin gwamnoninsa ne an tura masa wasiƙa, wakhalati shidda bi ragithin milallin. Ka cakuɗa tsanani da ɗan tausasawa. Tsanani da tausasawa. Ka sa tsanani dole a bi, amma kuma sai ka cakuɗa ta da tausasawa. Ka ciza ka hura, ka ciza ka ciza, ka hura ka hura. Yawwa, warfuk, ka tausaya, ma kana rifku arfaku, matuƙar tausaya ce tafi dacewa da waje. Wannan ka'ida ce, formula ce. Amma wata bi shidda, ka sa tsanani sosai, hina la tuguni anka illa shidda, a inda ba abin da zai aiki sai tsanani. Akwai mutanen da sai an sa wuta, Akwai mutane sai bulala zuma ce, sai ka sa hayaki. Wannan sa masa hayaki, sa masa wuta, a lokacin za ka iya shansa. Yauwa, ba mutane duka ɗaya ba ne, wani tausayi yake so, aksariya tausasa suke so, amma akwai wasu ɗaiɗaiku wanda sai ka sa wuta, ka ɗosana musu wuta, ka yi musu sakiya tukun, sannan za su motsa su aiki. To wannan sa masa tsanani. Idan kana aiki wasu suka ƙi yin aiki, wasu suka ce za su yi aiki tare kai, wasu kuma suka ƙi yin aiki, ka watsar da waɗanda suka ƙi yin aiki da kai, ka tafi tare masu aiki da kai. Wannan shine formular da Imam Ali ajiye wa gwamnati da dukkan wani jagora, hatta a wajen yaƙi. Jiya mun ba da misali, za ka fita da mayaka, wasu ba su yadda ba da yaƙin, ka ajiye su, ka tafi da yan kaɗan masu ikhlasi, ya fi maka da ka je da masu yawa da za su rusa ka. Wannan shine matsalar da Imam Ali Hassan ya samu, irin matsalar da babansa ya samu, ya ga ci gaba, sai ya sulhu da Muawiya, ya ajiye rundunar, saboda ba amfani ga irin wannan runduna. Shi su za mu ga Imam Ali a cikin wani kwamandansa daga cikin kwamandansa yana ga masa: wastagni biman qada biman in qada ma'ak amman taqa'asa ank. Ka wadatu da waɗanda suka tafi tare da kai, ka bar waɗanda suka zauna suka ƙi binka sam. Fa innal mutakare, wanda zai tafi da tilas, gwamnatin nan baya so, da tilas zai tafi. Ko kuma kamar yadda muka ba da misali, wani ambassador a wata ƙasa yana ganin wai tilasta masa aka karɓi wannan jagorancin embassy, saboda haka ba ruwansa, baya zuwa, sai ya ga dama yake zuwa. Ba ma Najeriya yake zuwa, yana zaune wata ƙasa can, sai ya ga dama zai zo ƙasar da yake embassy. Shekara 2 amma bai fi 'yan watanni ba a gan shi, ya zo sai watanninsa a can, ba ruwansa. To wannan ba shi da wani amfani, ba shi da wani amfani. So da haka, domin wanda yake ganin tilasta masa aka ya zo a yi tafi tare, magibuhu khairun min mashhadihi, ya zama ba shi yafi da ya zama yana nan. Wa qu'uduhu agna min nuhudihi, ya zauna ya ki zuwa din yafi a zo tare ya taso a taho da shi. Kada a jawo shi, kuma in ya zo kada a yadda a ce ya koma, ba a so. Formula biyu ce: kada kai ka jawo shi ya zo, in ya zo kuma kada karɓe shi ya koma kawai. Wannan haka ake masa, saboda idan ya zo zai rusa ma komai. Saboda haka ina ganin ya kamata mu dakata haka nan a cikin, ko da yake mun yi mutane alkawarin za mu magana siffofi guda uku ko huɗu, mun yi guda biyu, wala za mu ƙara guda ɗaya. Da wannan dai zan dakata, sai wani lokaci insha Allah za mu magana sifa ta uku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai an jima.